Addinin da Allah ya zaɓa a bauta mishi da shi shine addinin musulunci. Jama'a mun fahimta? Shine addinin musulunci. Addinin da Allah ya yarda a bauta mishi, a addinantu da shi domin rabautuwa ranar alkiyama shine addinin musulunci. Duk addinin da ka bi ba musulunci ba, ka yi aikin banza. Kulka ce musu, innani hadani rabbi, lallai ni ubangiji na ya shirya da ni ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, dinan kiyaman, hanya ce miƙaƙƙiya, millata Ibrahima hanifan, hanyar Annabi Ibrahim wadda take kaucewa barna, take tsayuwa akan daidai. Dama in ka ji maganar Annabi Ibrahim, maganar tauhidi ne, kaɗai ta Allah da bauta. Ya ce to ina kan hanyar Annabi Ibrahim wadda hanya ce da babu shirka a cikinta, ba tarayya ma Allah ta kowace fiska akan wannan hanya. Ya ce to Allah ya ɗora ni a kanta. Allah ya ce inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifan.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Annabi Ibrahim kai kadai gayya. Summa auhayna ilaika.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce inna Ibrahima, lallai Annabi Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan walam yakun minal mushrikin. Allah ya ce jagora ne, shugaba ne, shi kadai gayya ne. Allah ya ce Annabi Ibrahim umma ne shi kansa. Qanitan lillahi, Annabi Ibrahim tsayayye ne wajen da'a ma Allah, hanifan yana kauce ma shirka da tsayuwa akan tauhidi, walam yakun minal mushrikin. Annabi Ibrahim bai taba tsayuwa akan shirka. Shakiran li an'umi, kuma yana da yawan godiya ga ni'imomin da Allah ya bashi, ni'imomin da Allah ya mishi. Ijtabahu, Allah ya zaɓe shi, wa hadahu, ya shiryar da shi ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ya ce thumma auhaina ilaika, sannan sai muka yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, anittabi millata Ibrahim hanifan, kai ma ka bi hanyar Annabi Ibrahim wacce take kaucewa barna, take tsayuwa akan tauhidi, wa ma kana minal mushrikin. Mu ma al'ummar Allah ce qul sadaqallahu fattabi'u millata Ibrahim hanifan.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين.
Allah ya ce ku bi hanyar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bai zan daga cikin masu shirka wa Allah ba. Wannan shine umarnin da Allah ya ma kowa. Duk hanyar da zaka bi, ka bi hanya ta tauhidi. Wato shi Allah daga lokacin da ka mai tarayya a cikin bauta, to ta ɓaci. Ta ɓaci. Kuma inda zaka gane mugun aikin da ke cikin shirka da Allah shine ya ce ba zai yafe ba. Ka yi ma Allah laifi, Allah ya ce ba zai yafe ba. Wato ka gane ka shiga hurumin da ba naka ba. Duk laifin da mutum ya je da shi gaban Allah, a gaban Allah, Allah zai iya yafe mishi, ya ce wuce ka tafi. Amma ce duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ce ba zan yafe ba. Ko wani ne da ka sani mai karamci aka mai laifi ya ce ba zai yafe ba, ka san an taɓa shi. Balle ubangijin rahama. Kar ka yadda da duk waɗannan ababa, komi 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 za ka yi wasa-wasa banda shiga hakkin Allah. Banda shiga hakkin, ba abin da zai amfane ka duniya da lahira in ka shiga cikin hakkin Allah baka tuba ba. Kowa ai da hakkokinsa. A gidanka kana da hakkoki da yake kan matarka, ‘ya'yanka akwai hakkokinka a kansu, ita ma akwai hakkokinta a kanta, kowa da hakkokinsa. Allah ne za a ce shi bai da hakkokinsa?
Akwai dokar da in ka taka a cikin ƙasa sai a ce ka ci amanan ƙasa. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To shi Allah ne bayi da dokokin da waɗannan dokoki hakkokinsa ne? Dole akwai. In dai kai kana da hakkokinka, kai na ɗan ƙasa kana da hakkoki, don me yasa Ubangiji bai zai samu hakkokinsa? Don me yasa kuma za a ce to hakkokinsa duk abin da ka ga dama ka yi a ciki? Duk abin da za ka yi, ka kiyaye shiga hakkin Allah. Haqqul ibadi ala Allah an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Shi kadai ake kadaitawa da bauta. Allah kadai ake rantsuwa da shi. Ba a rantsuwa da manzan Allah. Ba dama ka ce na rantse da manzan Allah. Me yasa? Kawai ba hakkin manzan Allah ba ne. Ba manzan Allah bai kai ba ne, ba bai isa ba ne ba. Akwai hakkin da hakkinka ne, ba hakkin baban matarka ba ne. To ba babantan bai isu ba ne? Jama'a mun fahimta? Babantan bai isa ba ne? Kawai ba hakkinsa ba ne. Idan za ta tafi gidansu ta gaida mahaifinta, hakkinka ne ta nemi izininka. Idan ta je gidansu ta wuni za ta dawo gidanka, hakkinta ne ta nemi izinin babanta? To yanzu babantan bai isu ba ne? Ya isu, amma ba hakkinsa ba ne. Haka ne, yana nan ko bayi nan za ta sa hijabinta ta tafi gidan mijinta. Jama'a mun fahimta? Ba in an yi magana ba ana rena wani ba ne, kowaye ko mai karantas da kai ne bai kamata ka rena shi ba. To amma yana da hakki. Makwabcinka na da hakki a kanka, mahaifiyarka tana da hakki a kanka, ‘ya'yanka suna da hakki a kanka, ‘yan uwanka suna da hakki a kanka, malamanka suna da hakki a kanka. Annabi ya ce fa'aɗi kulla zai haƙƙin haƙƙa. Annabi ya ce kowane mai hakki ka bashi hakkinsa. Man kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut. Annabi ya ce duk wanda zai rantse ya rantse da Allah ko yayi shiru, ba a rantsewa da kowa in ba Allah ba. Saboda mai hakkin Allah ne. Hakkin Allah ne. Jama'a muna fahimta? To kar ka yadda ka juyar da wani hakki na Allah zuwa ga wani Allah. Dukkan wani wadda ba Allah ba bawan Allah ne. Duk wani wadda ba Allah ba bawan Allah ne. To bawa kuma bayi bauta ma bawa. Bawa yana bauta ma Allah ne. Mala'iku bayin Allah ne. Wa qalu takazar rahmanu walada subhana, sai ce bal ibadun mukramun. Allah ce mala'ikun nan bayin Allah ne masu daraja. To tunda bayi ne, wani bawa zai bauta musu? Bayi ne na Allah. Annabi ya ce la tatruni kama atratin nasara ibn Maryam. Kar ku daga darajata, ku kambama ni, kar ku wuce gona da iri wajen yaba ni kamar yadda nasara suka ma Annabi Isa ɗan na Maryam. Shi Annabi Isa ba manzan Allah ba ne? Ba ulul azmi min rusuli ba ne? Amma da aka wuce gona da iri sai Allah ya ce an yi ba daidai ba. La tatsaruni, Annabi ya ce to ni ma kar ku wuce gona da iri wajen daga darajata kama atratin nasara bana Maryam, kamar yadda nasara suka ma ɗanna na Maryama Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Innama ana abdun, ya ce ni bawa ne, faqulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah manzon Allah. To tunda manzon Allah bawan Allah ne, ana bauta mishi? Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ce zurriyata man hamalna ma Nuhin, sai ce innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu bawan Allah ne, ana bauta mishi? Wadhkur ibadana Ibrahima wa Isaqa wa Yaquba ulil abdi ulil aidi wal absar. Annabi Ibrahim bawan Allah ne, ana bauta mishi? Ba a bauta mishi. Idan mala'iku da annabawa da manzanni ba su cancanta a bauta musu ba, akwai wani shehi ko wali da yake da hurumin a bauta mishi? Bai da hurumi, bai da hurumi. Bauta hurumi ne na Allah shi kadai, hurumi ne na Allah shi kadai. To daga lokacin da shirka ya shiga cikin bautarka, malam, komi kuma ya lalace maka, komi ya lalace maka. Ka kadaita Allah da bauta. Duk abin da ka san tsantsan hakki ne na Allah, ka kadaita Allah da shi, ka ba shi hakkinsa. Allah ya ce ƙul innani hadani rabbi, ka ce Ubangiji na ya shiryas da ni ila siratin mustaqimin, Zuwa ga hanya madaidaiciya, dinan kiyaman, addini ne tsayayye da aka shirya da ni a kansa, millata Ibrahim hanifan, hanyar Annabi Ibrahim wacce take kauce ma shirka, take tsaye akan tauhidi. Wa ma kana minal mushrikin, Annabi Ibrahim bai kasance daga cikin masu shirka da Allah ba. Jama'a, muna ji ko? To.